Ilzami na 102. Malam ya ce laqad jarra'a shi'atu atba'ahum ala irtikabil athami wal mubiqati bid'awahum anna hubba aliyin hasanatun la tadurru ma'aha ma'siyah. In shi'a sun sa mabiyansu yin ƙarfin halin afkawa ayyuka na barna na laifi, manya-manyan zunubai masu halakarwa, saboda suna da wata fahimta, suna da wata da'awa da suke yi ta ƙarya. Wannan da'awar ita ce wai anna hubba aliyin hasanatun la tadurru ma'aha ma'siyah. Ƙaunar Aliyu wani aikin lada ne wanda in dai akwai shi a cikin ranka to kowane irin aikin sabo kai bai yi girma da ƙarfin da zai iya cutar da kai ba matuƙar akwai ƙaunar Aliyu a cikin ranka. Don haka sai ka wadatu da ƙaunar Aliyu kaɗai, duk abin da ka ga dama na aikata tsiya ka aikata. Wannan yasa suke aikata irin miyagun ayyukan da kuke ji suna aikata. Wani abin idan ka ji kare ma ba zai ci ba wallahi. Ba wai daga gama garin shi'a ba, a'a, manya-manyan masu rawaninsu, manya-manyan shehunansu. Zina da luwaɗi ba su ɗauke shi a wani abu mai girman laifi da za a ƙyamaci yin su ko mai aikata su ba. Bare fa shan giya ko shan taba. Ba su damu ba ma a majalisi kawai shehi ga kimeman bakin rawani ga a baya ana majalisi ya zaro sigarin sai banka mata. Yadda ake ɗauka na nan haka ake ɗaukan su, kuma gashi ya ana karatu ya kunna sigari, ya kima rawani, ya kuma jibga a baya. Ina amfanin wannan? Su suna ganin sun kai matakin da komai suka aikata tunda akwai san Aliyu a tare da su, wannan ba zai cutar da su ba, kuma sun san ƙarya suke tushe wannan sun sani. Wa hadhihi da'wa yukadhibuha al-Qur'anu alladhi yuhadhdhiru fi mu'dhami ayatihi min al-mukhalafati wan nawahi tahta ayyi da'wa. Wannan da'awa da suke yi ta cewa hubbu aliyin hasanatun la tadurruha ma'siya, wata da'awa ce wacce Alƙur'ani mai girma ya ƙaryata ta, wanda Alƙur'ani ɗin nan ya zo ne yana yin gargaɗi a cikin ayoyi masu yawa na ayoyin Alƙur'ani, yana yin gargaɗi game da aikata ayyuka da suka saba wa umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, game da aikata ayyuka da Allah ya hana aikatawa ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana aikatawa. Saba ma umarnin Allah ko aikata sabon Allah a ƙarƙashin kowace irin da'awa mutum zai aikata wannan, Alƙur'ani ya hana. An gane? Wa yuqarrir, kuma Alƙur'ani ya tabbatar annahu laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli kitab. Gurace-guracen ku ba su ne abin da za ku samu a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Hakanan Ahlul kitabi gurace-guracensu ba shi ne sakamakon abin da za su samu a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Da'awar cewa kai kayi imani da Allah da annabi, ko ka ƙaunaci Aliyu, ko ka ƙaunaci annabi, ko ka so wani shehi ko waliyi, wannan ya ishe ka shiga aljanna, wannan wani guri ne. An gane?
Wanda ya gaya maka haka sai ka ce laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Man ya'mal su'an yujza bih, ba ruwan Allah da sunanka ko intima'inka, dangantuwanka zuwa ga wani ko zuwa ga wata ƙungiya ko zuwa ga wasu, ba ruwan Allah da wannan. Man ya'mal su'an, sharaɗin shine duk wanda ya aikata mugun aiki, ya aikata mummunan aiki na sabo, yujza bihi, za a yi mishi sakamako ne dace da irin wannan aikin da ya aikata, ba sunansa ko kuma ƙungiyarsa da yake dangantuwa zuwa gare su. An gane? Wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. Kuma in Allah ya zo yin mishi sakamako game da mummunan aikin da ya aikata, ba zai samu wani majibincin al'amari ko wani mataimaki koma bayan Allah Maɗaukakin sarki ba, wanda zai iya jibintar al'amarin shi, tsaya mishi ya hana a yi mishi laifi, ko ya taimake shi in za a kai shi wuta ya ƙwace shi ya kai shi aljanna. A'a, an gane? Ba wani majibinci da zai tsaya mishi ya hana a yi mishi azaba, ya ƙwace shi, ya cece shi bayan ya aikata irin waɗannan miyagun ayyuka. Sannan bai da wani mataimaki wanda in an kai shi cikin wutan zai iya fitar da shi ya kai shi aljanna. Kenan duk abin da mutum zai yi faɗa wannan da'awa ce, zai iya yin da'awar, kuma Allah ya tsaga maka baki, za ka iya faɗan duk abin da ka ga dama. Abin da zai hana ka faɗan abin da Allah baya so kawai shine tsoronka da Allah. Amma wanda bai tsoron Allah sai ya faɗa abin da ya ga dama. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Saboda haka wannan kawai da'awa ce ta ƙarya. Babu wani mutum a duniya da za a ce kawai ka wadatu da son shi, in dai ka so shi a ranka to duk abin da ka ga dama ka aikata, abin da ka aikata ba zai cutar da kai ya sa a yi maka azaba ko ya hana ka shiga aljanna ba. Wallahi ba wannan mutum, Allah bai tsara haka ba. Inda da shi to Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fi kowa cancanta. To annabin ma dan da'awar ka ce kana son shi, wannan baya sa ka a aljanna sai ka yi aiki. Amma in ba haka ba, in nuna soyayya ne da jibintan lamura da ma taimakawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, an kai Abu Talib ne. Eh, amma lokacin da ya rasu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bakin ciki da damuwarsa ta bayyana fili, saboda ya mutu ba a bisa turba ta imani ba, duk da son da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai hana sa shi a wuta ba ranar tashin alkiyama. Gaskiyar magana ke. Ila mun gane jama'a. Kun ga ko idan nuna kariya ne da soyayya ga Annabi, wa ya kai shi? Annabi ya nuna damuwarsa a shekarar da ya rasu. Kun san ya rasu a shekarar Nana Khadijatul Kubra radiyallahu anha, ita ma a shekarar ta rasu. Saboda irin yanayi da halin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shiga a wannan shekarar, malaman tarihi suka sa ma shekarar suna Amal Huzn, shekarar bakin ciki. Amma shi ya san abin da Abu Talib ya cika da shi, shi ya san ya cika da cewa ne huwa ala millati Abdul Muttalib. Mun gane jama'a, bayan irin dukkan gudunmuwa da taimako da soyayyar da ya nuna masa, ta kai ma ya shirya ya faɗa da kowa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya shirya ya shirya da kowa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana yin abota da waɗanda ya ga suna nuna ƙaunarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kuma yanke alaƙa da duk wanda ya ga yana ƙoƙarin cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ba shi isasshiyar kariya ta ya fito ya da'awarsa. Lokacin da mushrikan Qurayshawa suka je Suka turka shi a gida. Dattijo ya manyanta, yana cikin manyan Makka, yana cikin manyan dattawa da ake mutuntawa da girmamawa a Makka. Suka zo suka yi mishi tsageranci, suka ce to ka hana wannan ɗan ɗan uwan naka faɗan abin da yake faɗa, in kuma ba haka ba to za mu dira a kan shi, in ka tsaya za ka ba shi kariya, kai ma za mu haɗa da kai. Abu Talib ya kira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce mishi kaga abin da mutanen naka suka zo suka faɗa, ban hana ka kai da awarka ba, amma ka kauce wa ambatan allolinsu ko aibanta su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fahimci kamar Abu Talib yana son ya ba da shi. Ce mishi baffana, in za su iya sako da rana daga inda take su aje a dama na, su ɗauko wata daga inda yake su aje a haguna, akan in bar wannan al'amari na da'awa da kira zuwa ga bautan Allah shi kaɗai, wallahi ba zan bar shi ba, sai dai in mutu akan haka ko Allah ya bayyana shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fashe da kuka, ya juya zai tafi. Kira shi ya dawo, ya ce mishi ina fa tare da kai, kar ka ɗauka wai na miƙa ka ne, ina tare da kai. Duk rantsi duya ba zan ba da kai ba, in kaga an kai ga taɓa ka to na mutu. Ce kuma ka sani ba wai ban fahimci abin da kake kira zuwa gare shi bane, na fahimce shi, na gane kai ke kan gaskiya, su ke kan bata. Kai abin nan da ka zo da shi na addini yana cikin mafi kyawun addini da aka taɓa yi a bayan ƙasa. Ba dai ina jin tsoron zargi ko zagi ba, ni ma da na shiga addinin nan naka na bi ka. Ya ce wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, fasda' bi amrika ma alayka ghadadatun wa abshir wa qarra bi dhaka minka uyuna, wa da'awtani wa araftu annaka nasihi wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina, wa aradta dinan qad araftu bi annahu min khayri adyan al-bariyati dina, لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا. Amma duk da wannan da ya zo a ƙarshe yana gadon gargarar mutuwa, annabi yana ce mishi qul la ilaha illallah kalimatan wa hajju laka biha inda Allah. Su kuma sanadidu Quraysh suna ce mishi a targhabu an millati Abdul Muttalib, cika ce la ilaha illallah kalma ɗaya ka faɗa ka cika da ita, ita zan riƙe in kafa hujja cewa ka musulunta a gaban Allah maɗaukakin sarki don yi maka rahama kai ka aljanna. Su kuma manyan gaggagaggan mushrikan Qurayshawa suna ce mishi yanzu kana kyamar ka mutu akan addinin da babanka ya mutu akai. A ƙarshe abin da ya cika da shi huwa ala millati Abdul Muttalib, ce shi yana nan akan addinin Abdul Muttalib, akan haka ya cika. Mun gane jama'a? Shikenan annabi ya damu, ya bakin ciki, ya bakin ciki. Allah madaukakin sarki ya ce laisa laka min al-amri shay. Ai Allah madaukakin sarki ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mun gane wannan jama'a? Saboda haka wani mutum wai wani ya riƙe wani mutum shi saboda kawai yana son shi, ko kuma saboda ya gan shi, ko saboda yana da wata dangantaka ta jini da shi, kasancewar wancan mutumin na kusa da Allah ne, in wannan ɗin bai bi hanyar neman kusanci da Allah ta yadda wancan ɗin ya bi ya samu kusanci da Allah ba, duk kusancin shi da wancan ɗin wallahi ba zai ƙwace shi ba. Mun gane? Ilzami na 103. Malami ce ya takidu shi'atu aqidatal bada'i thumma yad'una anna a'immatahum ya'lamuna al-ghaiba fa hal al-a'immatu a'zamu min Allah? A cikin aqidun shi'a akwai aqida ta albada.
Kun san albada? Abinda ake nufi da albada shine fargar jaji. Ka yi abu, ka zartar da wani hukunci, sai daga baya ya bayyana maka wancan abin da ka yi kuskure ne, ba shi ya kamata ka yi ba. An gane? To in Shi'a suna da wannan aƙidar game da Allah Maɗaukakin sarki. Sun ce Allah yana yin wani hukuncin, daga baya ya gane ya yi kuskure a wancan hukuncin, ba shi ya kamata yi. Haka ‘yan Shi'a suke, wannan na cikin aƙidunsu, wanda ya bibiya zai gani. Sun mai da'una an a'immatahum ya'lamuna al-ghaib. To wanda ya san gaibi, abin da ya faru da wanda ke faruwa da wanda bai faru ba a gaba zai faru, duka ya sani, ta yaya zai kuskure? Kagan aka ce akwai aƙidar albada ga Allah Maɗaukakin sarki, sun korewa Allah sanin ilimin gaibi. Mun gane? Kuma a daidai wannan gabar suke da'awar cewa a imma ɗinsu wai sun san gaibi. Wanda ko ya san gaibi, ya san abin da zai faru gobe, to zai yi shiri ne kar a samu matsala a tsarin abin da yake so ya gudanar a gobe. Haka ne? Sai malami ya tambaya a nan wurin, fa hal a'immatu a'zamu min Allah? Yanzu a'imma ɗinsu sun fi Allah Maɗaukakin sarki girma da daraja, ta yadda su suka san ilimin gaibi ba sa kuskure, amma Allah Maɗaukakin sarki yake da badai. Mun gane? Wannan yana nuna aƙidar kafirci ƙarara ga 'yan Shi'a. Kuma wannan yana nuna maguzanci na aƙidar Farisawa masu bautar wuta, ta yadda ba sa jin kunyar Allah. Kowace kalma za su iya faɗa su jingina ta ga Allah. Wace kalma ta fi muni sama da kunna wuta, su suka kunna da hannunsu kuma su riƙa bauta mata koma bayan Allah. Ai ƙarshe ya ƙare kenan ko? To yadda suka sifanta Allah da wannan sifa ta albada, a daidai wannan lokacin kuma sun tsarkake a imma. To waye fi kenan a wurinsu? A wurin 'yan Shi'a a imma sun fi Allah Maɗaukakin sarki. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Ina ga sai mu kwana da Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati na gaba, sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai din yake, ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.